Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi.
Za ki faɗa ko sai na aiwatar miki da mummunar nufi na? Cikin rawar jiki ta ce, zan faɗa, wallahi zan faɗa, dan Allah kar ku taɓa ni, ku rufa min asiri. Ban taɓa aikata zina ba. Ta ƙarasa da kuka mai cin rai. Oke, ina jin ki, faɗa mana. Tare da shi na dawo Abuja. A ranar muka sauka a Arewa Hotel, a nan muka kwana. Na bar Imran a hotel ɗin. Na tafi gidan Inna Rabu da asuba, ni ce na ɗauke Inna. Na ɓoye ta a wani gida saboda kar ku ce za ku cutar da ita. Na tafi hedkwatar 'yan sanda domin na yi basaja akan ban taho da Imran ba. Na bar shi a Suleja. Shine fitowa ta yaranka suka sace ni, yanzu ban sani ba ko Imran yana nan a hotel ɗin ko baya nan. Tana magana tana kuka da shashsheka. Bayan ta shiru ne ta rufe bakinta tana kuka. Da kyau da ta Fadila, salonki ya burge ni, kin iya haɗa makirci. Wato ina ganin na fi kowa iya makirci, ashe ke magwana ce. Waye ya gaya miki cewa shine Imran? Baba Abu shine ya sanar da ni akan shi ma taimakon sa ya ciro shi a rami. Hakan yasa na yarda shine Imran tunda na ga kuna son kashe shi. Sai ta ɓoye ainihin maganar da suka yi da Imran a ranta. Marinta Nura ya Bilal yana tsaye yana kallon ikon Allah. Ko kaɗan bai ji tausayinta ba. Farin ciki yake yau ya ga ƙarshen rashin mutuncinta. Bilal, koma gefe ka sha kallo kafin in baka guri. Yau zan gwada miki sakamakon abin da kika aikata da irin wahalar da kika bani. Yana kaiwa nan ya ɗauke ta cak sai saman gado ya soma ƙoƙarin raba ta da mutuncinta. Fadila ta shiga ture shi iya ƙarfinta tana kuka da muryar da ta dashe. Wani irin gigitaccen ihu ta saki, duk sai suka toshe kunnensu da hannu biyu. Nura ya ji an yi sama da shi an buga da jikin bango. Bilal ma aka yi ajijiya da shi a sama aka faɗo da shi ƙasa. Aka fara sakar musu yayyafin ruwan zafi mai kama da garwashin wuta. Ihu suka fara saki na ƙatti wanda iyakacinsa ɗakin don baya fita waje. Wani mugun gurnani suka fara ji mara daɗin saurare, ga azaba ana sakar musu. Har tsawon minti 15 kafin komai ya lafa, ɗakin ya ɗau wani irin haske. Kabila ya bayyana musu a siffarsa. Dukkan sai da suka suma saboda tsabar firgici. Gigitacciyar dariya Kabila ne ya farfaɗo da su daga suman da suka yi. Suka shiga kwara amai saboda tsananin warin bakin Kabila da ya cika ɗakin. Nura wandonsa ya cike da fitsari ya makure a bango. Maciji ne ya taho daga saman kansa ya sauko ya naɗe masa wuya gam. Ya shaƙe shi ya saki wani gigitaccen ihu yana tsalle. Shi kuma Bilal bakar kunama ce guda biyu suka sauka jikinsa suka shiga gana masa cizo, banda ihu da tsalle babu abin da yake yi. Kabila yana musu dariyar mugunta, sai da ga sun jigata sosai sai kunamar da macijin suka ɓace. Kabila ya shiga zuba musu wata bulala ta kaca, sai da ya musu lilis suna kwance sai nishin wahala suke fitarwa, duk ya fasa musu jiki. Kabila ya tafi ɗakin yayi duhu, ruwan zafin nan ya shiga yayyafi a jikinsu bai kama da garwashin wuta. Kuka suke yi amma muryarsa a dashe, sai sosa jiki suke yi suna neman wurin gudu. Babu wanda ya iya furta addu'a bakinsa, duk tunaninsu ya gushe saboda azaba. Daga bisani ya kunna haske ya soma magana cikin amsa kowa yana fitar da aman sauti. Ni ne nan Kabila, a taɓa ni a sha azaba. Ba zan ragawa duk wanda ya shiga gonata ba. Ina da kwandon azaba kashi-kashi ga wanda ya nemi raɓar Fadila. Sai wani ihu nan take su Nura suka ɓarke da zawo. Sun riga sun sadakar lokacin mutuwarsu ne yayi. Dan a ganin su Kabila mala'ikan ɗaukar rai ne ya zo musu. A bazata babu shiri. Da dama ce ƙarara a fuskokinsu, kowanne zuciyarsa ta soma hango musu irin makomar da za su taras. Kabila ya hura iska sai suka tayi sama suna gwaruwa da junansu. Sannan su bugu da bango. A haka ya ci gaba da gana musu izaya kala-kala har tsawon awa 2. Fadila tana kwance kamar wacce babu rai a jikinta, domin wani irin bacci ne ya ɗauke ta, wanda bata san a wata duniyar take ba. Sun galabaita sosai kafin ya hura musu iskar bacci ya ɗauke su a ƙasa. Cikin kashi da fitsarinsu kamar matattu. Kabila ya wata dariya ya ɓace ɓar daga ɗakin. Nan take wutar lantarki ta dawo ta gidan gaba ɗaya. A lokacin Fadila ta farka a firgice tana zara ido.
Ta sauko daga gadon ta ga su Nura kwance kamar matattu. Sai ta tsorata, a jikinta ya soma rawa. Cikin sanyin jiki da sanda ta tsallake ta fito falo tana waige-waige. Ta ga ba kowa. Ta fita zuwa wajen tsakar gidan, nan ma ba kowa. Rigarta da Nura ya yaga ta kama da hannun damanta ta nufi gate ɗin. Cikin sauri tana jan kafa. Budewa ta a hankali kana ta sa kai ta fita. Ta shiga zabga sauri da jan kafa. A haka har ta nisa da gidan. Kanta ba ɗan kwali, gashinta a barbaje. Ƙafarta ba takalmi, riga duk a yage, idonta ɗaya ya kumbura. Ga ciwuka a goshinta da jikinta. Sannan ga targaɗe a hannun hagunta wanda bata san da shi ba. Tafiya take tana hawaye kamar wata mahaukaciya. Haka ta doshi hanya har ta soma shiga cikin mutane. Sai ta zama abun kallo. Wani mai NAPEP ne ya sauke wasu mata. Sai ta isa wurin lokacin yana ba su canji. "Malam, unguwar Rimi Gwadabarar nake so ka kai ni." Cike da mamaki mai NAPEP ya kalle ta, bai yi zaton tana da hankali ba. Amma yanda ya ji muryarta ya tabbatar kalau take, sai dai ko mamakin yanayin da take ciki ya rufe shi. "Kuɗinki 1000 ne." Yana faɗan haka ne kawai ba don kuɗin ya kai haka ba, sai don saboda bai son ya ɗauke ta. "Shikenan, mu je," ta ce ba tare da neman ragi ba. Dan yatsa na fuska yana tunani, gwaran ɗauke ta don samun 1000 lokaci guda da wuya. Ya kalle ta, "Shiga mu je." Cikin sauri ta shiga ta kwanta tana mai da numfashi. A haka suka wuce, mai NAPEP yana tuƙi yana waigenta don hankalinsa ya kasa kwanciya da ita.
A can Algeria kuwa, Jabir ne zaune a gadin ɗin gidan yana shan iska. Chatting yake a waya da budurwarsa Fatima wacce ake shirye-shiryen auren su. In ta ƙare bautar ƙasa nan da wata 5 masu zuwa. Sai murmushi yake zubawa da alamun hirar tana masa daɗi. Azra ce ta zo wurin ba tare da ta san yana wurin ba domin ta yi karatu. Kamshin turaren ta ya daki hancinsa, da sauri ya ɗago kai yana kallon ta. Ƙarasowar ta wurin kenan ta kalle shi sai ta yi murmushi. "Sannu da hutawa," ta ce cikin harshen Larabci. Ta zauna a ɗaya daga cikin kujerun da suke gurin wanda aka tanadar domin zaman hutawa. "Yauwa Azra," ya ce yana mai ci gaba da kallon wayarsa. Cak Azra ta tsaya da abin da take yi saboda duk gaban jikinta yana amsa a duk lokacin da Jabir zai kira sunanta. Ta rasa me yasa take jin irin wannan yanayin. System ɗinta ta buɗe tana mai ƙoƙarin soma karatu. Jabir ne ya miƙe daga mazauninsa ya dawo gefenta ya zauna don kujerar mutum biyu za su iya zama. "Azra, me kike karantawa ne? Naga kullum kina fama da system a hannunki." Ya magana yana mai zuba mata ido. Numfashinta ne ya ɗauke na wucin gadi kafin daga bisani ta ƙirƙiro murmushi. Ta amsa masa a cikin in'ina. "Medicine nake karanta a ɓangaren yara." "Masha Allah, course mai kyau. Arif shi me yake karantawa?" "Accounting yake karantawa." "Allah ya baku sa'a ya muku jagora." "Amin ya rabbi. Jazakallahu khair." Ta ce tana da na system ɗinta. Murmushi ya na jin daɗin sunan da ta kira shi, saboda yau ta kira shi da Jabir ɗinsa. Hakan yasa ya samu kansa a cikin nishaɗi ya mance shaf da Fatima da suke chatting a WhatsApp. Ita tana can tana tura masa saƙonni ba reply, kuma tana ganin sa online amma tun da ya mata shiru. Jabir ya kalli Azra, "Ukuti Azra, in tambaye ki mana." Ɗago kai ta suka haɗa ido alamar tana sauraron sa. Kwarjinin da ya mata ne yasa ta yi saurin sauke idonta a ƙasa. Tana sauraron sa. "Am kun taɓa zuwa Najeriya kuwa?" "A'a, ba mu taɓa zuwa ba don ba mu da kowa a can." Ta ba shi amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Amma abban ku asalin sa a ɗan nan ƙasar ne?" Tambayar ya zo mata a bazata, da sauri ta kalle shi fuskarta ta bayyana da damuwa. Tunowa da Abi shi kaɗai ne bai da family. Me yasa kake min tambayar da ka san ba da amsar ta? Nan ƙasar mu ce, a nan aka haifi iyayenmu, duk dangin mu na nan, ba mu da kowa a Najeriya. Ta ba shi amsa a gaggauce domin ta soma gundura da hirar tasu. Murmushi ya ce, "Azra, ki yi haƙuri in tambayoyina sun ɓata miki rai, kawai ina son na san asalin ku ne saboda kuna da kirki da karamci." Azra ta ji jikinta ya yi wani iri saboda yadda ya kwantar mata da murya ya kira sunanta tare da jero tambayoyin da ya gama bin sassan jikinta. Sun koyar da kai ta soma wasa da yatsunta ba tare da ta ce komai ba. Hakan ya ba shi damar ci gaba da magana. "Azra, ina..." Bai ƙarasa ba ta dakatar da shi. "Broda Jabir, karatu zan yi fa, ka cika ni da hira." Ta yi magana cikin shagwaɓa kamar za ta yi kuka. Lumshe ido Jabir ya domin samun kansa da ya cikin wani irin yanayi da bai yi zato ba. Muryarta ta yi tasiri a jikinsa har yake ƙara maimaita yadda ta yi magana a ransa. Ikuti Azra, afuwan, bari na je yawo tunda kin gaji da hirata. Lumshe ido ta domin duk ya saukar mata da kasala, cikin sanyin murya ta ce, "Ba korarka ne ba.
Na ga ka fiye son hira ne, kuma ni ba jin turancinka sosai nake ba, kai kuma baka jin larabcinmu. Murmushi ya miƙe cikin harshen Hausa ya ce, komai naki abin burgewa ce, kyakkyawa, hali mai kyau, 'yar gidan mutunci. Ina ma Allah zai mallaka min wannan baiwar mai cikar kamala, hakika da na yi farin ciki da murna mara misaltuwa. Sai dai na san abu ne mai wahala a gare ni. Allah ka raba ni da yin san da zan sha wuya, ka cire min hakan a raina. Azra bin shi ce da kallo tana tunanin me yake faɗa ne, domin Allah kaɗai da ya faɗa a zancensa shine kawai ta iya tsinta ta gane. A zuciyarta ta ji dama bata kore shi ba, ko ba komai tana jin daɗin yanayin da take shiga in ya kira sunanta. Ji a duk duniya babu wanda ya iya faɗar Azra irin Jabir. Maimakon ta yi karatun sai ta faɗa duniyar tunani. Bayan sallar isha'i duk a zaune suke a falon Abi har da Jabir suna cin abinci. Sun ɗauki kusan minti 30 kafin su kammala wayar. Wayar Jabir ce ta yi ringin, da sauri ya ɗauka, ganin mahaifinsa ne ke kira ya kara a kunne tare da sallama ya soma magana cikin harshen Hausa. Na'am Baffa, ina cikin ƙoshin lafiya, insha Allah nan da sati 2 zan dawo. Akwai abubuwan da nake so na kammala. Ya su Umma, ɗazun na kira ta bata shiga. Baffa ya amsa masa da tana lafiya. Hakan yi waya mai tsawo da Baffan, daga bisani ya kashe wayar. Tsananin mamaki ne ya kama Abi yanda gaba ɗaya duk hirar da Jabir ya ji kuma ya gane maganar. Me hakan ke nufi? Dama na iya wani yaren da ya wuce Larabci da Turanci? Ya tambayi kansa cikin Larabci a zuciya. Miƙewa ya da sauri ya bar falon domin ya tuno da mafarkin da yake yawan yi da wata mata da yaro, kuma irin yaren suke yi da ita. Ummi ta tashi ta bi bayan Abi. Azra ta kalle shi ta ce cikin Turanci, wannan wani yare kake yi haka? Yaren Hausa kenan wanda a Najeriya muke ji da shi sosai. Ya ba ta amsa kai tsaye. Ya mun daɗi, ina so na iya. Zan koya miki in kina so, amma sai kin kammala karatunki. Waro ido ta waje idan ta san ba zama zai yi a ƙasarsu ba, zai tafi. Kai da zaka tafi kwanan nan? Za mu yi chatting da kuma waya, sannan zan ƙara dawowa. Da gaske? Ta tambaye shi tana son jin amsarsa. Da gaske nake, amma in kin amince. Na amince in dai zaka dawo. Kuma Arif ma ya amince. Dariya ya domin ya lura ta sako yarinta a maganarta. Arif shi yana gefe yana chatting a Facebook. Bai sa musu baki a hirarsu ba don hankalinsa baya gurin. Jabir a cikin 'yan kwanaki ukun da ya a gidan ya fahimci zuciyarsa ta kamu da soyayyar Azra, wanda yake ganin son ya zo masa a bazata, kuma a lokacin da ba zai yiwu ba. Daga gidansu har nan babu wanda zai yarda da hakan. Ita kanta Azra yarinya ce, baya zaton ta san wani abu wai shi so. Ya Allah, wannan so ka zo min a bazata, amma na san ina barin ƙasar komai zai zama labari tunda na san ina da Fatima. Ya faɗa a ransa yana mai jin zuciyarsa wani iri. Mai Napep ya shiga da Fadila a cikin layinsu Gwadaba Road. Ta tashi ta zauna, suna isa bakin gate ɗin ta ce ya tsaya a nan wurin. Sauka ta ta isa wurin bakin gate tana ɗingishi ta buga gate ɗin. Mai gadi ya buɗe ya bi ta da kallo, gaba ɗaya kamanninta ya sauya, da ƙyar ya iya gane ta. Wa nake gani kamar Hajiya Fadila? Baba ita ce, dan Allah inda 1000 a hannunka ba ni mai Napep ɗin nan zan ba in na shiga gida. In na shiga gida zan baka. Amma Alhaji ya hana in barki ki shiga gidan. Wani mugun kallo ta masa wanda ya kaɗa hanta cikinsa ya matsa mata ta shiga. Baba ita ce, dan Allah inda 1000 a hannunka ka ba mai Napep ɗin nan zan baka in na shiga cikin gida. Amma ya Alhaji ya hana in barki ki shiga gidan. Wani mugun kallo ta masa wanda ya kaɗa hantar cikinsa ya matsa mata ta shiga tana ɗingishi. Shi kuma ya je ya biya mai Napep ya wuce yana murna da wannan cinikin da ya yi. Ammi, Abdul da Kausar suna zaune a falo suna magana. Kasantuwar ranar Lahadi ne, hutun ƙarshen mako. Kausar ta kawo musu ziyara da kuma yi ma Ammi jajen batan Fadila. Fadila tana jan kafa ta riƙe rigarta da hannu ta kutsa kai cikin falon. Tana shiga ta faɗi ta zube a ƙasa. Ammi kawai ta iya ambata ta fashe da sabon kuka. A tsorace duk suka miƙe suka yi kanta. Abdul ne ya durƙusa ya ɗago kanta. Ammi, wallahi da gaske Anti Fadila ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waye suka yi miki haka? Subhanallahi, Anti Fadi, me ya same ki haka? Kausar ta faɗa tana fidda ƙwalla. Ammi ita ma kukan ta fashe da shi tana kallon ‘yarta wacce aka sauya kamanninta. Haka suka ɗauke ta suka kai ta cikin falon suka ɗora ta akan three-seater. Imran da ke ɗakin Abdul ya ji hayaniyarsu suna kiran sunan Fadila. Jiya kamar an tsikare shi ya tashi tsaye da gudu ya fito falon. Har yana cin tuntuɓe hankali a tashe Ya ma mance da baya fitowa falo sai da izinin Ami in Abba ya fita. Cirko-cirko ya gansa a tsaye sun tasa Fadila a gaba suna kallo. Ya ƙara saurinsa ya je gabanta ya tsuguna yana kallon ta cike da tausayi. Ya kama hannunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake maimaitawa. Fadila, Fadila, me suka yi miki haka? Wallahi ba zan bar su ba sai na rama miki azabtar da su. Azabtar da ke da suka yi, sai na ɗanɗana musu ma ba zan taɓa raga musu ba. Ya fashe da matsanancin kuka. Kausar ta kalli Ammi fuskar ta ɗauke da mamaki. Ammi, wannan kuma waye shi? Ta yi tambayar cike da son jin ƙarin bayani. Kafin Ammi ta bata amsa, Abdul ya matsa kusa da Imran ya dafa kafaɗarsa. Uncle, ka tashi ka koma ɗaki, Abba fa yau yana gida. Dan Allah ka rufa min asiri kar ya ganka. Ya faɗa a hankali kamar yana tsoron kar a ji shi. Fadila ce ta buɗe ido ta ɗora sa akan Imran. Mamaki ya bayyana a fuskarta. Cikin dashewar murya ta ce, yaushe ka zo gidan nan? Imran ya ƙara kama hannunta gam. Fadila, ina suka kai ki? Me suka yi miki haka a cikin kwanakin da ba su fi 5 ba? Sun sauya miki kamanni. Ami, dan Allah a kai ta asibiti likita ya duba ta. Ya maida kallonsa ga Ammi. Ita dai Ammi gaba ɗaya ta rasa abin cewa sai bin su take da kallo. A'a bro, fitar mu hatsari ne kawai, wanka zan yi sai na sama kaina magani. Ina da first aid da zan yi wa kaina, cewar Fadila. Me yake faruwa ne na ji hayaniyar ku? Abba ne ya faɗa haka lokacin da ya fito daga sayinsa, ya nufo su tare da binsu da kallo. Cikin hanzari Imran ya ja jikinsa gefe sun koyar da kai ƙasa. Shiru suka yi, suka kasa ba shi amsa. Ammi, Abdul, Imran da Fadila zuciyoyinsu ya shiga harba kamar za su faɗo ƙasa saboda fargabar faɗan Abba. Abba ya tsaya yana bin su da kallo har ya sauke akan Imran. Ya kuma kai kallonsa ga Fadila da take kwance. Ido ya zaro waje ya isa gare ta tare da tallafo kanta. Subhanallahi Fadila, me ya same ki ne haka? Waye miki wannan mugun duka? Fadila, wata irin rayuwa kike son jefa kanki ne haka? Kai Abdul, ɗauko miki ɗin mota ta mu kai ta asibiti. Wallahi duk wanda ya miki wannan abun sai na ɗaure shi. Dukkan sajiyar zuciya suka sake na farin ciki. Babu wanda ya zaton abu zai sauko da wuri haka. Abba, ina tsoron in na fita kar su sake sace ni. Yanzu zan je na yi wa kaina BS zan ji ƙarfi a jikina. Kausar sai ta taya ni na sa magani a ciwukan da na ji, cewar Fadila tana hawaye. Abba ya kai kallonsa ga Ammi, Hajiya maza ce kike haɗa mata ruwan wanka ki taimaka mata. Ke kuma Kausar shiga kicin haɗo mata abin da za ta ci kafin ta fito daga wanka. Murmushin farin ciki Ammi ta yi akan yadda Abu ya nuna damuwarsa akan Fadila. Ta je ta kama Fadila ta rungumo ta suka wuce ɗakinta. Abdul ya tsuru-tsuru yana tsoron hukuncin da Abba zai yanke masa in ya ji labarin shine ya kawo Imran gidan. Abba ya zauna ya kai dubansa ga Imran wanda ya zauna a takure cike da damuwa. Sai ya kalli Abdul ya ce, wannan kuma tare suka zo da Fadila ko yaya? Mm, ya ce a tsorace. Abba ya dariyarsa na manya don ya gano amsar da Abdul ya bashi babu gaskiya a ciki. Haba babban mutum, wannan irin ba da amsa haka? Zo nan ka zauna mana, na ga tun ɗazu kana tsaye, ko dai soja za ka zama ne. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.